Bashir Modibo, na dawo gare ka. Kafin mu dora, za mu so mu ji akwai wani sharhi da za ka yi ga waɗanda muka sami kiran waya daga wajensu, tun daga wajen Malam Musa daga Maraɗin Jamhuriyar Nijar da kuma ita Ummi Muhammad daga ƙasar Saudiya, wanda duk suke ganin shugaba Muhammadu Buhari shine ya fi cancanta ya jagoranci Najeriya a karo na biyu. Baka ganin in aka tafi a haka ɗin, sannu sannu ba ta hana zuwa, kamar yadda ita Ummi Muhammad ta zayyana mana?
Gaskiya kamin na baka nan an sa ina da ja a cikin maganan da Malam Musa daga Maradi ya faɗa, kuma maganan ɗan uwana da ya magana akan cewa akwai barayi. To idan aka ce akwai barayi, wa ake nufin barawo? Idan misali ya ce ɗan takara na ne Alhaji Atiku Abubakar, suna zarginsa da sata. Idan aka koma baya, a lokacin da suke mulkin Najeriya da shi da Obasanjo, ba irin binciken da Obasanjo bai sa aka yi wa Alhaji Atiku Abubakar ba, kuma ba a kama shi da wani laifi ba. Ina mai tabbatar ma a lokacin da suke samun matsala da Obasanjo, idan aka sami Atiku da laifi, wallahi sai an rufe shi.
Na'am, to baka ganin
Bayan da ya tafi, gwamnatin Buhari ita ma da suke maganan Atiku ɓarawo ko wani abu aka zarge shi, an kasa a zo a nuna min ko kuma a nuna wa 'yan Najeriya ga abun da Atiku ya sata. A zo a bincike Atiku. Muna da police, muna da sojoji, muna da EFCC, muna da SS, muna da jami'an tsaro fanni daban-daban wanda aka ba su dama su je su bincike mutum, amma ba taba bincikan Atiku Abubakar ba.
Misali, Comrade Ahmad, kamar yadda su suka yi bayanansu akan cewa akwai wasu da ake samu da almundahana waɗanda kuma suna cikin jagoranci. Idan muka kalli ƙasar a yanzu haka, akwai waɗanda sanatoci ne kuma a yanzu haka suna wato ainihin kulle a gidan yari saboda an same su da wani a wato ainihin almundahana ko kuma wani ha'inci kuma wani karɓar cin hanci da rashawa. Baka ganin ba wai ana ɗora abun ba ne ba akan shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, ana magana ne akan wasu daga cikin 'yan takarkaru ko wasu daga cikin jagorori?
Idan ka ce haka, na yadda shugaba Muhammadu Buhari yana fighting corruption, kuma fighting corruption da suke yi, ina mai tabbatar ma 'yan jam'iyyar adawa ake bincika. Ka dawo, in ka dawo gida, wanda ya riƙe national chairman na APC shi kansa barawo ne.
To amma
Da ya zo fatin ma da cases a kansa, ana bincikansa ya zo, kuma da ya shiga wannan fatin ya riƙe wannan mukamin, abubuwan da ake bincikansa gaba da ya ƙare.
To amma amma fa ka
Ba a shinsa.
To amma ka san fa, Comrade, idan aka ce mutum ya yi abu kaza, dole sai an bari kotu ta tabbatar masa tukunna. Kamar wanda aka yanke masa hukunci aka tura shi gidan yari, an riga an tabbatar da laifinsa. Wanda kuma ba a riga an
Ka gane ma, akwai ai matsalar da aka samu, shugaba Muhammadu Buhari da kuma fatinsa haɗa kai suka yi, ba su ba wa kotu dama ta wani fannin su bincike waɗanda suke jam'iyyar APC.
To amma fa idan ka kalli wani ɓangaren za ka
Wannan ya zargi ne.
A ba zargi ba.
Zargi ne.
Comrade, idan muka duba Majalisar Dattijai ta Najeriya, akwai shugaban majalisar, Sanata Abubakar Bukola Saraki.
Kuma an ɗaura ɗan APC, sanata na yanzu wanda yake ɗaura ɗan APC ne.
Wanda shi ɗan APC ne, kuma ya shiga kotun nan ya fi a ƙirga. Baka ganin shi ma na kusa da shugaban ƙasa ne, gashi kuma a kotu? Mu kuma waiwayawa kwanan nan, Sanata a Dino Melaye, shi ma dan APC ne.
A dan PDP da yanzu.
A yanzu.
Amma kafin nan ya yi wato ainihin gwagwarmaya tare da shugaban ƙasa har aka kawo kujera.
To a lokacin da yake APC an bincike sa.
Ga sanata na Filato.
Ai ba a bincike sa a lokacin da yake APC ba.
Ga sanata na Filato, ɗan APC ne, yana
Dino Melaye a lokacin da yake APC ba bincike sa ba sai da ya zo PDP.
Kwarai kuwa.
Abun nan Bukola Saraki kuma, abun da ya sa aka bincike sa a lokacin da yake APC yake bincikensa, saboda a wannan lokacin ma ana zargin sa da cewa zai iya bar wannan jam'iyan, zai iya bawa shugaba Muhammadu Buhari illa.
Wannan zargi ne.
Sakamakon kuma shugaba Buhari tun asali shi ya bawa majalisa dama su zaɓi shugabansu, suka zaɓi shugabansu. Daga baya suka zo suka samu wannan Bukolan Saraki zai iya kawo musu illa, mutumin da ya saya akan a tabbatar da wasu abubuwa wanda in ka duba ma wasu budget ma idan aka kawo su da yawa ba a yi approving nasu, saboda wasu ayyukan da ake kawo su ba ta fanni ta daidai ba.
To amma misali, Comrade, idan ka kalli yanayin yadda wato ainihin shi kasafin kuɗi na Najeriya yake tafiya da kuma irin ayyukan da shi wato ainihin shugaban ƙasa ko mu ce gwamnatin tarayya take gudanarwa na manya-manyan ayyuka kamar manya-manyan tituna waɗanda shekara da shekaru sun lalace, da wato ainihin harkar jiragen ƙasa, Titin jirgin ƙasa.
In ka dawo
Za mu ga cewa kamar gwamnatin ta yi wani abin a zo a gani ko ta taɓuka wani abu wanda kuma yana ƙunshi a cikin wancan kasafin kuɗi da su sanatoci suke ƙin saka hannu da wuri.
To, in ka dawo kace hanyar jiragunan ƙasa ko wayannan fanni, in ka koma baya za ka duba gwamnatin PDP ne suka ba da daman a yi wannan abubuwa.
To, amma ba da dama suka yi, ba su fitar da kuɗi sun aiwatar ba.
Sun fitar da kuɗi kawai.
To, ina kuɗin suka tafi?
Matsalan da aka samu, ba su saya sayin daka sun lura an aiwatar da Ba kuɗin surarewa aka yi.
Har kuɗin suka silale kenan.
Idan surarewa aka yi, ai ba za a sake ce an fitar da wani kuɗi ba. Ai wannan kuɗin still kamfanin ake nema a zo a kafa kwamiti su gudanar da wayannan ayyuka.
Kenan duk ayyukan PDP ne na baya da suka yi, yanzu shi shugaban Muhammadu Buhari yake ƙarasa ko kuma yake kirawo kamfanonin su zo su ƙarasa?
Haka ake. Yawancin ayyuka an yi su ne ayyuka wa'anda PDP ne suka bada, wanda suka bada su suka fara aiwatar da su, shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya ƙarasa su. Abin da zan yaba wa shugaba Muhammadu Buhari a nan, kamar yadda dan uwa ya faɗa a baya, ƙasa ne wanda mutane da yawa idan suka zo jagorantar al'umma ba su lura da abin da mutane suka fara na alkhairi a baya a zuwa ƙarasa su. A wannan fannin zan iya yaba wa Muhammadu Buhari da cewa ya ƙarasa wasu abubuwa da yawa wanda gwamnatocin da suka shuɗe suka fara su ba su ƙarasa su ba, wasu suka zo suka bar su suka shiga gaba da su fannoni daban. Wannan ya zo ya ƙarasa su. Wannan zan iya yaba masa akan cewa ya yi ƙoƙari wannan.
To, maganan tafiyar hawainiya da gwamnatinsa take yi ko jan kafa da gwamnatinsa take, wasu sun bayyana ra'ayyukansu, kamar Ummu Muhammad daga ƙasar Saudiya ta bayyana ra'ayinta akan cewa wannan tafiya a hankali din wata rana za a wayi gari shi shugaban Muhammadu Buhari ya aiwatar da abubuwan da 'yan Najeriya za su yi alfahari a ko'ina suke.
Ni a nawa ganin shugaba Muhammadu Buhari ba zai iya jagorantar Najeriya a fanni ta dimokuraɗiyya ba. In dai a mulkin soja, ni na yadda shugaba Muhammadu Buhari zai iya jagorantar Najeriya.
Amma a harka ta dimokuraɗiyya?
idan Harka ta dimokuraɗiyya, ko shekara 100 za a ɗaura shugaba Muhammadu Buhari akan wannan kujera ta president na Najeriya, to wallahi ba abun da zai wa 'yan Najeriya.